Yau da wane bayanin aka zo?
To, yau dai, yau a sassanyen murya na zo. Yau zuwa na yi in ba da haƙuri, in yi bambaɗanci zuwa ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya, don girman Allah, don girman Annabi Muhammadu, don Allah ka shiga wannan maganar na Baɗejo. Ka shiga maganar Bello Bodejo. Tun ranar yau muna ana maganar sati wajen 3 kenan. Baɗejo tun ran da aka ɗauke shi har yanzu ba a bari kowa ya gan shi, har yanzu ba a san me yake ciki, wani hali yake ciki ba. Haba jama'a, wannan abun da ake ba a fahimci ba, wai ba san ma, ba zan ce ma ba a fahimce shi ba, wai yanda abin da yake nufi ba wai yana nufin wai ya tada tarzoma, ya haɗa mutane su tada tarzoma ko wani abu ba. Shi ya yayi ne don a kawo zaman lafiya a ƙasa. Yayi ne saboda ana cewa ai Fulani su ne mugaye, Fulani su ne ɓarayi, su ne kaza kaza kaza. To yayi haka ne saboda wa'innan yaran da ya ɗauko daga gida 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 ya zo ya kafa su bijilanti. Yayi ne saboda a dinga haɗa baki da su ana kamo masu laifi, saboda ya wanke Fulani, Fulani su wanke kansu daga zargin da ake musu, a daina musu jam'u. Ana musu jam'u ana cewa su ne ƴan kidnappers, su ne meme. Yayi haka ne saboda ya wanke wa'insu su wanke kansu, saboda wake ɗaya an ce shi yake ɓata gari. Dan Allah dan Annabi, mai girma shugaban ƙasar Najeriya, ka shiga lamarin nan. Azumi ne yake zuwa. Wallahi tallahi tun da abin nan ya faru hankalinmu gabaki ɗaya ba a jikinmu yake ba. Hankalinmu ya tashi, tsoro muke yi, mu shine ubanmu. Mu shi muka sani, mu ba mu san kowa ba bayan shi. Dan Annabi Muhammadu, mai girma shugaban ƙasa, ka shiga wannan lamarin. Ko ma me ya faru, in ma Baɗejo ya yi laifi a tura shi kotu. A bar shi daga wani, a tura shi, a kai shi kotu, a yanke mai hukunci. Amma wannan zaman da aka kai shi an tsare shi yana zaune, mu ba mu san me ake nufi da haka ba. Ba mu san me haka yake nufi ba. Dan Allah dan Annabi, shugaban ƙasar Najeriya, mun san kai mutum ne mai adalci. Mutum ne kai da baka son tashin hankali, baka son hayaniya. Mutumin nan shugaba ne shi ma. Akwai mutane da yawa a ƙarƙashin shi. Akwai mutane da yawa, mahaifiyar shi tana cikin tashin hankali, iyalan shi na cikin, mu ma kullum muna cikin tashin hankali. Yau ne gobe, yau ne gobe. Dan Annabi Muhammadu, shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, dan Annabi Muhammadu ku shiga wannan lamarin. Ku shiga wannan lamarin. Wannan mutumin shi bai yi haka dan ya tada hankalin al'umma ba. Dan Allah ku shiga lamarin nan.
To, Bili, ba kya ganin tunda sha'ani ne na tsaro, me zai hana ku bar hukumomi su yi abin da ya dace?
Eh, ai mu ba cewa muka yi ba kasi abin da ya dace ba. Bincike ne, amma me yasa ba za a tura shi hannun DSS ko a maida shi hannun 'yan sanda, a tura shi kotu a yi binciken ko a can? Amma wannan tsare shin da aka yi ba a san meye akan meye kaza, har yanzu ba a fito an faɗa mana ga laifin da yayi ba. Ba a fito an ce mana abin da yayi kaza da kaza kaza. Kuma duk wanda ya ga irin taron da Baɗejo yayi ya san cewa da sahalewar gwamnatin jihar da yayi. Da sahalewa, tun da ga sojoji ga 'yan sanda duka ga su, ga jami'an tsaro a wajen. Daga baya ne dai abin da ya zo aka dai aka je aka dawo, aka je aka dawo, abin ya zo ya wannan. Amma
Ba kya ganin watakila an ce abin da babba ya hango, watakila abin da su hukumomin ƙasar suka hango shi bai hango ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, haka ne. To mu dai dan Allah, ko ma me Bello Bodejo yayi, dan girman Allah wannan tsare shin da aka yi na ba mu san me yayi ba, ba mu san me ake ciki ba, wanda a tura shi kotu. A ta sake a tura shi kotu, mu san meye kaza kaza, mu san akan ma me ake tsare shi ko menene, sai mu sani. Amma wannan tsare shin da aka yi, mu hankalin mu kwata kwata ba a, saboda ba mu san wani hali yake ba. Yau wajen sati 3 tun da aka tafi da shi, wallahi ba mu san wani hali yake ciki ba. Dan girman Allah ku taimaka. Mai girma Kashim Shettima, dan Annabi Muhammadu ka shiga lamarin nan. Mai girma shugaban ƙasa, ka taimaka ka shiga lamarin nan. Shi ma mutumin nan shugaba ne, akwai mutane dubbannin mutane a ƙarƙashin shi wanda yanzu sun kwanta, in babu shi wani ba zai iya rayuwa ba. Dan girman Allah ku taimaka mana.
Me za ki wuƙar ƙugu da shi domin watakila hukumomin tsaro su kalla a tausaya wa shi wannan bawan Allah?
Abin da nake so hukumomin tsaro su kalla shine cewa Bello Bodejo ba wani, shi mutum ne a koda yaushe mai kira, mai mana, mai yin wannan, in ya ga zaka saba ya ce kai ka bi gwamnati fa kankace kaza gaba. Shi mutum ne mai biyayya ga gwamnati, duk abin da gwamnati, kuma mutum ne mai son a haɗa kai. Saboda ko abu zai baya ware wannan ba Fulatani ne, wannan Bahaushe ne, gabaki ɗaya haɗawa yake. Yanzu ko abubuwan da yake faruwa ba iya Fulani ya ɗauka ba, har da Hausawa a ciki.
Kuma mutum ne mai kira a cewa ku bi gwamnati, abinda gwamnati ce mu shi zamu yi, muna biyayya ga gwamnati a koda yaushe, baya abin da zai saba a gwamnati. Shi mutum ne mai biyayya ga gwamnati. Dan Allah dan Annabi a duba wannan lamarin.